والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na ranar Juma'a, a yau 3 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447 daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau 20 daidai ga watan 2 shekara ta 2026 miladiya, domin ci gaba da gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke a wannan masallaci na Masjidul Huda da ke wannan gari na Daura, GRA, Katsina State. Idan ba a manta ba, a jiya mun kwana akan ayoyin 57 zuwa 58, wanda muka ce za mu maimaita, ko in ce za mu tashi da kan daidai wannan rubu'in na inna Allah ya murukum an tu'addul amanat. Amma kamar yadda muka faɗi, insha Allah za mu dinga farawa da abin da ya shafi tambayoyi da izinin Allah. Akwai tambaya guda ɗaya da za mu amsa daga ainihin wato 'yan uwa mata, da tambayar tana yawan maimaituwa, saboda muhimmancinta na ce bari mu fara da ita. Tambayar ita ce, akwai mata da Allah Maɗaukakin sarki yakan hore musu arziki, watakila wasu su sai sarƙa ta zinare ko ɗan kunnen zinare ko zobe na zinare ko warwaro na zinare. To abinda suke tambaya a har kullum, shin wannan siya da suka yi akwai zakka a kansu ko babu zakka? Ina fata mun fahimta. Abin da yake wajen malamai ma'abota ilimi, wannan khilaf ne mashhur bainal ulama, saɓani ne sananne a wajen malamai dangane da wannan abin da suke kira da matsala ce ta huliyin nisa ko almujawharat, ma'ana kayayyaki na ƙawa ko na ado da mata suke samu. To su wannan kayayyakin kala biyu ne, ko dai kayayyakin nan su zamo ta siya ne domin ta ajiye ta ci riba, ina fatan fahimta, kaga wannan ɓangare ne na kasuwanci. To wannan bittifaqil ulama, malamai fuqaha sun yi ittifaqi akan cewa akwai zakka a kansu. Ina fatan fahimta. In dai kin sai warwaro ne ko abin wuya ko kuma abu na abin da ya shafi zinare ko azurfa da zummar ki kasuwanci ko ki ajiye, to wannan akwai zakka a kansa idan suka kai nisabin da za mu magana akai da izinin Allah. Amma abu na biyun, idan ya zama a'a, ita kawai ta siya ne saboda ado, saboda kecere ne da suke faɗi, ko saboda kawai ita ta sa ta ji daɗi a matsayinsu na ado ne Allah ya halasta musu su sa, to wannan shi ma zance ne guda biyu wajen malamai ma'abota ilimi. Da yawa daga cikin jumhurul malamai daga Malikiya da ainihin wato Shafi'iyya da Hanabila suna ganin in dai mace ta sai kayan warwaro da ɗan kunne, wannan mujauharat ɗin, dan kawai ado ta sa, ba dan ajiya dan kasuwanci ba, wannan la zakata fiha, babu zakka a cikin su. Ina fata mun fahimta, saboda su ɗin sun zama kamar kaya ne ainata. Yau akwai wanda ya ce maka shaddan nan da kake ɗinkawa ka sa ko hula akwai zakka da zaka fitar musu? Babu su. To haka su ma sun siye su ne domin su sa su ado, kuma Allah dama ya ce awa man yunashsha'u fil hilya wa huwa fil khisami ghair mubin. Su ƴan ado ne, ƴan kyalkyalkyalkyal ne, an gane da kyau. Dan haka suka ce babu zakka a kansu. Ina fata mun fahimta, matuƙar dai ba su siya dan ainihin wato kasuwanci ba kamar yadda muka ji. Zance na biyu, wanda shine ra'ayin Imamu Abi Hanifa rahimahullahu ta'ala da kuma da yawa daga cikin malamai 'yan zamani, sun tafi akan cewa a'a, wajibi ne a fitarwa da waɗannan kayayyaki zakka. Ana fahimta, wajibi ne a fitar musu da ainihin wato zakka matuƙar sun kai nisabi, sannan matuƙar hala alaiha alhaul, ma'ana shekara ta kewayo wannan kaya ɗin. Kamar yadda za a fitar wa kayan da aka siya don kasuwanci, to su ma haka za a fitar musu da zakka, sawa'un kin siya ne don ado ko kuma don kasuwanci. A ra'ayin Abu Hanifa da wasu ma'abota ilimi da kuma da yawa daga cikin malamai a yau suna akan wannan ra'ayi din. Ina fatan fahimta. To abin tambayar shine, idan mun ɗauka akan cewa eh, za a fitar da zakka a kansu, to menene nisabin? Nisabi al-mu'tamad wanda ake dogara da shi shine nisabi na zinare da azurfa. Ina fatan fahimta.
A kansu ake auna ainihin wato abin da ya shafi waɗannan kaya na mujawharat ɗin. Shi kuma sanannen abu ne, nisabin zinare sai ya kai abin nan 85 gram, 85. An gane da kyau? Wannan na zinare kenan, kuma ya zama adhahabul khalis. Shi kuma azurfa 195, sai ya kai wannan gram ɗin. Ina fatan fahimta. Afuwan, 595 na azurfa, shi kuma na zinare a 85. An gane da kyau? To abin da ake nufi, idan kimar wannan kayan mujauharat, kayan ado naki da suka siya, sun kai wannan nisabin gram 85 na zinare ko kuma 595 na azurfa, to akwai zakka a kansu. An gane da kyau? Sannan kuma shekara ta kewayo kina tare da su, to wannan zaki fitar musu da zakka. Ina fata mun fahimta. To yaya miƙidarin fitar da zakka? Fitarwa shine rub'ul ushr. An san rub'ul ushr? Ma'ana rub'ul ushr 2.5% na cikin wannan dukiya ɗin. Muƙaddara mai gwari-gwari, muƙaddara a lokacin da zaki fitar da wannan zakka, sai muka ce wannan nisabin a kasuwa ƙaddara 50,000 ne. Na san ya fi haka, misali kawai nake, mu ce 50,000 ne naira ko? To 50,000 ɗin nan, 2.5% na 50,000 nawa zai kama? Idan kika buga za ka ga bai fi 1,250 ba ko makamancin haka. Ina fata mun fahimta. To wannan fa shine zakkar, haka ake bi. Ma'ana ana buga abin akan rubu'ul ushur ne, kuma abin da za a fitar, za a fitar ne da wato lokacin fitarwar da abin da kasuwa ta bayar lokacin fitar da zakka, da shi za a buga, ba wai lokacin da za a siyar ba. Ina fata mun fahimta. Kuma ni ma gaskiya akan wannan fahimta nake. In dai kika sai gold, a gold, zinare kenan, ko dan kunne ko a zobe ko agogo ko kaza, to ki sani da izinin Allah, in dai ya kai nisabi 85 gram in zinare ne ko kuma 595 na azurfa, to insha Allah shekara ta kewayo ya kai wannan nisabin, zaki fitar da rubu'ul ushur na wannan kayan zakka amfani naki. Ina fatan fahimta. To wannan shine abin da ni na gamsu da shi. Akwai kuma waɗanda suke ganin in dan ado ne kika siya ba za ki fitar ba, amma fitarwar shine yafi zamowa ahwat, kuma shine yafi zamowa khurujan min al-khilaf, fita daga saɓani. Ina fata mun fahimta. In kin fitar, kin san dai kin fita daga sabanin wanda suka ce a bayar ko ba a bayar ba. Ina fata mun fahimta. Amma in baki bayar ba, to wataƙila kina cikin taraddudin cewa yaya yaya, amma in kin fitar, kin san kin fita daga saɓani, kuma yafi zamowa ahwat. Ina fata mun fahimta. To Allah ya ganar da mu, musamman ma a yau daga mabukata na malam sun yawaita. Ina fata mun fahimta. Kuma dama daga cikin fiqihun zakka ai ana fitarwa ne mawadata su fitar su ba waɗanda ba su da shi. An gane da kyau? To Allah ya ganar da mu. Wannan shine dan abin da za mu ce da izinin Allah. Malam ne Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول، فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا.
Na'am, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Inna Allah, lalle Allah Maɗaukakin sarki ya murukum an tu'addul amanati, yana umarta ku da ku mayar da amanoni ila ahliha, zuwa ga masu su. Wa idza hakamtum bainan nasi, Idan za ku yi hukunci tsakanin mutane, an tahkumu bil adli, Allah yana umarta ku da ku yi hukunci tsakaninsu da adalci. Inna Allah ni'imma ya'idukum bihi, madalla da abin da Allah Maɗaukakin sarki yake muku wa'azi da shi. Inna Allah kana sami'an basira, Allah Maɗaukakin sarki ya kasance sami'an mai ji ne, basiran mai gani ne, subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ati'u Allah wa ati'ur rasul, ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da'a, wa ulil amri minkum, sannan su ma ulil amri ku yi musu biyayya. Fa in tanaza'tum fi shay'in, idan kuka yi jayayya a cikin ko menene, farudduhu ila Allah war rasul, to kuma yadda jayayyan nan taku zuwa ga alƙalin jayayyan nan shine alqur'ani. Allahu huna ai alqur'an, war rasul zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam, ma'ana zuwa ga sunnoninsa. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, idan har kuna imani da Allah da ranar lahira, zalika khairun, yin hakan shine mafi alheri, wa ahsanu ta'wilan, kuma shine mafi kyawun makoma idan kuka yi haka din. Ina fatan fahimta. Wannan aya da muka ji ta ta 58 ta biyo bayan waɗancan ayoyi da Allah Maɗaukakin sarki yake bayani akan Yahudawa, cewa daga cikinsu akwai waɗanda suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga cikinsu kuma akwai waɗanda suka bijire masa. Fa minhum man amana bi wa minhum man sadda an wa kafa bi jahannama sa'iran. Aka faɗi sakamakon waɗanda suka bijire: innal ladina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab inna Allaha kana azizan hakima. Sakamakon waɗanda suka yi imani shine aljanna. Walladhina amanu wa amilu salihati sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada lahum fiha azwajun mutahhara wa nudkhiluhum dhillan dhalila. Nan muka yi, sai kuma yau Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa lalle Allah ya nemi ku umarni da kuma yadda amanoni zuwa ga masu su. To a nan jiya mun fara tattaunawa wannan ayar akan wa suke. Imam Abu Ja'far Muhammad Ibn Jarir At-Tabari, wanda ya rasu hijira tana 310, cikin Jami'ul Bayan nasa ya kawo maganganu, yake cewa wasu suna ganin wannan aya tana magana ne akan waɗanda suke mahukunta, jagorori, ulul amri, wanda za mu bayanin su saboda sibaƙi da siyaƙi da lihaƙin, kuma wannan muka ce shine ikhtiyar, zaɓinsa. Amma duk da ya kawo sababin saukar wannan ayar da malamai suke kawowa akan cewa ta sauka akan Uthman ibn Talha, kamar yadda jiya muka yi bayani, lokacin da aka yi Fathu Makka a shekara ta 8 bayan hijira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a je a karɓo mukullin ɗakin Ka'aba. Lokacin yana ƙarƙashin hannun Uthman ibn Talha. Shi kuma da ya ji sai ya ainihin wato haye saɓahi na wannan ɗakin Ka'aba, can saman ɗakin Ka'aba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika Sayyidi Ali akan ya je ya karɓo. Lokacin da ya je, ya nuna da ba zai bayar ba, amma Aliyu radiyallahu ta'ala anhu ya murɗa hannun ya karɓa wannan mukulli ɗin. Lokacin da aka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai babban Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ainihin wato gaya masa akan cewa yana so a haɗa masa da siƙaya da kuma wannan abin na sidana ɗin, ma'ana wannan hidima ta ɗakin Ka'aba, ko ba ta tsaro ko ba ta kulawa. To sai Allah Maɗaukakin sarki, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga ɗakin Ka'aba ya yi raka'a biyu, a fitowar sai aka saukar da wannan aya: lalle Allah Maɗaukakin sarki yana umarta ku da kuma yadda amanoni zuwa ga masu su. To sai aka ɗauki wannan amanar mukullin ɗakin Ka'aba sai aka mayarwa da Uthman ibn Talha. To lokacin da Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu ya je mayar masa, sai yake gaya wa Sayyidina Ali, ya ce lokacin da ka zo ka karɓa ta tsanani, ka gaya mun abin da ka gaya mun, ban ji daɗi ba, kuma yanzu ka zo cikin tausasawa kana dawo min da shi. Ya ce Annabi ne ya ce na karɓa, kuma yanzu Annabi ne ya ce na dawo maka da shi. Sannan kuma aya ta sauka akan lalle a dawo maka da shi. Sai abin ya burge shi, yayi masa yayi mamaki, ba musulmi ba amma kuma a ce a dawo da shi ya ci gaba da zama. Da haka muka ce ya ce me? Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ma'ana ya musulunta. To.
To don haka wasu malaman suka ce wannan aya tana magana ne a kansa. To amma ko da cewa an sababin saukar akan wannan yake, al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sababi, ma'ana ana duba gamewa al'amarin ne, ba wai ana duba ainihin wato cewa a ta sauka kadai akan Uthman ibn Talha ba. Ina fatan fahimta. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ce inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati. Al amanati aka ce, shi yasa wasu malaman suka ce al-murad min al-aya jami'ul amanat, ana nufin dukkanin amanoni. Shi yasa ko da Ibn Kathir al-Makki, ma'ana sahibul qira'a, shi ma da ya zo nan bai ce al-amana ba, dan kada ka zo ka ce amanatuhum wahid wa fisala dariya. A cikin Suratul Mu'minun da suratu Sa'ala Sa'ilun, Ma'arij kenan, Ibn Kathir lokacin da ya walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, jumhur kenan ko, shi kuma Ibnu Kathir sai ya ce walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'una, ya karanta ta da ifradi a cikin Mu'minuna da cikin ina da cikin Sala. To kada wani ka zo ka ce haka nan Ibnu Kasir ya ce inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanata ila ahliha. A'a, baya karanta nan, dan in yana karanta nan sai ta samu matsala wajen ma'anar da malamai suka bayar. Ina fatan fahimta. Amanatihim wahid yana nufin ta Mu'minuna, wa fi sala dariya yana nufin ta Sa'ala, gurin nan kawai yake musu ifradi, amma sauran yana karantawa kamar sauran mutane. Ina fatan fahimta. To don haka a nan Allah madaukakin sarki ce amanat, dan ya nuna maka dukkanin nau'in amanoni za su shiga ƙarƙashin wannan aya din. Ina fatan fahimta. Hadisi ya tabbata daga Anas radiyallahu ta'ala anhu yake cewa falamma khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala ala la imana liman la amanata la wala dina liman la ahda lahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya mana khutuba, inji Anas ya ce annabi ya ce ala, ku saurara, la imana liman la amanata lahu, babu imani ga wanda ba shi da ainihin wato la imana liman la amanata lahu, babu imani ga wanda ba shi da amana. Haka ne, wala dina liman la ahda lahu, kuma babu addini ga wanda ba shi da ainihin wato alkawari. Dukkan wanda ba shi da alkawari to ba shi da addini, kuma dukkan wanda ba shi da amana ba shi da imani cikakke, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan fahimta. Kuma wannan amanar, kamar yadda muka faɗa, amana ce wacce take shiga ainihin wato gurare da yawa. Tana shiga ɓangaren amana ta kasuwanci. Dukkanin wanda yake da amana a kasuwanci, zaka ga kasuwancinsa ya yi riba, zaka ga Allah yana masa albarka cikin kasuwancinsa. Amma dukkanin wanda ba shi da amana cikin kasuwanci, to kowa zai tsane shi, kowa zai dinga kyararsa, kuma ba zai taɓa zama ya ci gaba ba. Dukkanin wanda zai sa ha'inci a cikin kasuwancinsa, to lalle shi da talauci yanzu suka fara ƙulla ƙawance. Rashin amana, ha'inci shine yake jawo sababin da yawa karayar wasu waɗanda suka fara kasuwanci. Amma wanda ya riƙi kuma amana, zaka same shi Allah yana bashi kulawa, yana bashi da kaɗan, kaga har ya zama wani gabaki ɗaya. Amana ce ta ja masa. Kasuwanci yana buƙatar amana ƙwarai da gaske. Sannan akwai amana ta ɓangaren siyasa. Dukkanin wanda ba shi da amana, to dama asali bai cancanci ya zama shugaba ba. Ana samun mai amana ne wanda zai kiyaye muku amanar jininku, amanar rayukanku, amanar dukiyoyinku, amanar mutuncinku, amanar rayukanku. Amma dukkanin wanda ba shi da irin wannan amanar, bai cancanci ka ɗauke shi aikin kwadago ba ma. Ita kanta siyasar da mulkin ai kwadago yake maka, duk da shugabanka ne amma kwadago yake maka. Ya abatista ajir inna khaira manista ajarta alqawiyul amin. Al-amin mai ƙarfi kuma mai amana. Amma wanda ba shi da amana, ai zai zama mai ha'inci kenan. Za a haɗa baki da shi a zub da jini cikin al'umma, za a haɗa baki da shi a ci dukiyar al'umma, za a haɗa baki da shi a yi wadaƙa cikin dukiyar al'umma. Babu amana. Kuma la imana liman la amanata la, babu imani ga dukkanin wanda ba shi da ainihin wato amana, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fata mun fahimta. Don haka yan uwa, amana ita ce babban jigon dukkan wanda za ka haska ka hasko, ka ɗauke shi aiki ne a kasuwa, ko kuma ka bashi Damar cewa ya shugabance ka, kai ko da abin da ya shafi dukiyarka, dole sai da amana. Amana Allah Maɗaukakin sarki ya danka maka a matsayin wannan dukiya ɗin. Dukiya amana ce Allah ya baka. Idan baka yi abin da ya dace da wannan dukiyar ba, ka tozarta amanar da Allah ya baka cikin wannan dukiyar. Allah ya ce wato wa atuhum min malillahi alladhi atakum, ku basu cikin dukiyar da Allah Maɗaukakin sarki ya baku. Wakilci ne kuke yi akan wannan dukiyar, amma haƙiƙanin mai dukiyar shine wane ne? Shine Allah subhanahu wataala. Haƙiƙanin mai mulki shine Allah. Haƙiƙanin mai ilimi shine Allah. Dukkan wani position da ka ganka a kai, kayan aro ne. Kayan aro baya zamowa kuma na gadonka. Ina fata mun fahimta. To kai abin da ya dace, kada ka ce ai dukiya ce, Allah ne ya ban, na'am, kuma don haka zan yi duk abin da na ga dama. Wannan babu shakka dukiya Allah ne ya danka ta a hannunka, kuma kai kake da ikon tasarrufi, kai duk abin da ka ga dama. Amma ka sani, wajen ganin damar da zaka dama, ɗayan biyu ne. In ka dama, akwai amsa gaban Allah: aina kasabt, a ina ka samu wannan dukiyar? Sannan a me ka salwantar da ita, a me ka kashe ta? Shin ka same ta ta hanyar halak, kashewa halak, wanda shine yafi komai kololuwar dacewa, ko kuma ka same ta ta halak, ka kashe ta barnata ko ta hanyar haram, kaga mutum ya halaka, ko kuma samu haram kashewa haram, ko samu haram kashewa halak, shi ma da biyan ƙarshen nan duk ba abin yabo ba ne. Ina fata mun fahimta. Babban abin yabon shine gida na farko, samu halak, kashewa halak. Kada ka ce dukiya ta ce, don haka zan zo ne abin da na ga dama. Za ka gayyaci a zo a saba ma Allah Maɗaukakin sarki, za ka yi ka butulcewa Allah da ya baka wannan dukiya. Da yawa suna nema, da yawa Allah bai ba su ba, sai Allah ya baka wannan dukiyar. Gwaji ne, jarabawa ce Allah ya baka. Yayin da kai girman kai, ka ji cewa kai ne ka isa, ba isar ka bace Allah ya baka, gwada ka yi. Kamar yadda ba isar wane ba ne Allah ya bashi karatu, gwada shi akai. Kamar yadda ba isar wane ba ne Allah ya bashi wata ni'ima, gwaji ne. Akwai lokacin da za a karɓi wannan gwajin. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ka ci wannan jarabawar ko da baka ci ba. Ina fata mun fahimta. Dan haka gyara kayanka ne dan uwa, ga dukkanin wanda zai ce maka ka daina tozartar da dukiyarka akan abin da bai dace ba, ka daina wadaƙa, ka daina a karɓar zuga, ka dinga jin ai abin alfahari ne, zan yi abin da ba a taɓa yi ba. Ka yi abin da ko da wani zai ji da yawa ne kuɗin, amma ta hanyar halak. Amma ka zo ka kashe ta ta hanyar abin da kamanceceniya ne da arna, wanda kuma zai zamo ya taya ka wannan taya murnar da kake tunani al'amari ne wanda sananne ne wajen zagin musulunci da addinin da ka fi so, amma kuma shi ne za ka taso a taya ka wannan abin da kake tunanin. Waya baka lasisin shi wannan abin a addini? Sannan waya baka damar wadaƙa da irin wannan addinin? Ba ni ba ne, amma gaban Allah kuɗinka ne, kuma amsar ka ce gaban Allah. Don haka ‘yan uwa, ka ji tsoron Allah. Ina ka samu wannan dukiya, kuma ina ka kashe ta? Idan ka kashe ta ta hanyar taimakawa marayu, ciyar da al'umma, to ka sani kamar kayi shuka ne. Akwai wani abu da shedan yake yi wa wasu wa'azi a kwakwalwarsu, ko in ce yake musu huɗu ba shedan a kwakwalwarsu: to ai babu komai dan na yi wannan na haram, to ayyukan alheri masu tarin yawa kuma nawa yayi. Wannan halaka ce dan uwa. Allah madaukakin sarki ba a yi masa haka. Ka ce ai ina da tarin alheri, dan na yi wannan haram, sunansa haram. Kuma wannan tilin alherin da kake tunani, idan kai wani haram sai ya zo ya disashe dukkanin wancan abin da kake tunanin kayi kaza kayi kaza. Shi gyara, idan aka ce ba kyau to ba kyau kawai, kada ka yi. Ka tuba ga Allah, mu tuba ga Allah, wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Amma kada kai ta wata falsafa, kada ka ce ai kaza ai kaza. Kullun aikin daidan ake so, amma ka ce ai in na yi wannan ba daidai ba, to ai ga inda nake da daidai din. Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu daina, mu kusanci Allah madaukakin sarki da abin da ya ba mu na wannan dukiya din. Ina fata mun fahimta. To don haka wannan amana ce dan uwa, zaka amsa. Sannan ilimi amana ne da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗorawa akan masu su, malami ne ko ɗalibin ilimi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tu'allimuna alkitab ko bima kuntum ta'lamuna alkitab wa bima kuntum tadrusun. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku kasance malamai na Allah bisa abin da tu'allimuna alkitab, abin da kuke karantas da shi.
Na littafi, ko kuma bima kuntum ta'lamuna, qira'o'i guda biyu, bisa abin da kuke sani na cikin littafi. Ina fata mun fahimta, ko dai kuke karantar da wasunku, ko kuma ku kuke sani na wannan littafi ɗin. Ku kasance malamai na Allah. Kada ka zama malami ɗan sharar fage, ko kuma malami wanda zai zama duk abin da za ka yi mai zai daɗaɗa wa wancan basaraken, ko wancan mai mulkin, ko wancan attajirin, ko wancan kaza. Wannan ba haka Allah ya so ba. Walakin kunu rabbaniyin. Abin da yake na gaskiya, maslaha ta bayu, a faɗe ta. Abin da yake maslaha ba ta bayu ba, a jinkirta zuwa lokacin da maslaha za ta bayu. Amma kullum ka zamo kana ta rawagana sa'lab, kana ta kekkewayawa da dabbaru, kekkewayawa da dabaru irin na dila. Ina ne zaka gyara ƙashin miyarka? Ina ne zaka samu kaza? Lasta rabbaniyan, ba za ka zama malami na Allah da Allah yake ce maka ka kasance ka kiyaye wannan amana din ba. Ina fata mun fahimta. Amana ce, kuma Allah zai tambaye ka. Da yawa wasu Allah bai ba su wannan ilimin ba, kai ya ara maka shi, to za a tambaye ka yaya ka yi amfani da wannan ilimin ko ba ka yi amfani da shi ba. Kada ka ce to ni ba mai kuɗi ba ne, kuma ni ba ɗan kasuwa ba ne, kuma ni ba mai ilimi ba ne, amma kai mai aure ne. Na'am, kana da aure, akwai amana a kanka. Wannan baiwa Allah da ka ɗauko ta, aka halatta maka kusantarta da kalma ta Allah Maɗaukakin sarki, amana ce. Wallahi sai Allah ya tambaye ka akan wannan baiwa Allah. Ita ma amana ce Allah ya danka mijinki a hannunki, sai Allah ya tambaye ku, kun kula da haƙƙin amana, cinta, shanta, tufatarwanta, lafiyanta, abin da yake haƙoƙi a kanka na amana ka sauke ko baka sauke ba, abin da yake na haƙoƙinsa a kanki kin sauke ko baki sauke ba. Dukkan waɗannan amanoni ne da Allah yake umartan mu da a mayar da amanoni zuwa ga masu su. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkaninku masu kiwo ne, kuma dukkaninku sai an tambaye ku dangane da abin da Allah madaukakin sarki ya ba ku kiwo. Allah ya ba mu la'a damar cika wannan ainihin wato a amana da Allah madaukakin sarki ya ba mu. Saboda girman amana, ‘yan uwa, ka duba mutanen Makka, sun so su kori, koma sun yi akan sun haɗu za su zo su kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ya addabe su a tunaninsu, ba za su karɓi addininsa ba, sai suka haɗu akan cewa su kashe shi kawai. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Suka haɗu akan za su kashe shi. A daren da za su kashe shi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala an akan ya kwanta a makwancinsa. Kun san menene zai nuna maka waye Annabi sallallahu alaihi wasallam? Sun san fashi aminu ne, mai amana ne, bai taba cin amana ba. Suna so su kashe shi, amma dukiyoyinsu, amanoninsu suna gurinsa sallallahu alaihi wasallam. Ba cinya ba, kafar baya. Ba su yadda su karɓi amanar da ya kawo musu ta musulunci ba, amma sun ba da amanar dukiyoyi. Shi kuma Annabi bai ce to bari na gudu da dukiyar da suke a hannuna ba tun da hijira zan yi. A'a, wane mutum sallallahu alaihi wasallam. Da haka ya ce idan an wayi gari ya ɗauki amanonin nan ya mayarwa da masu su. Ina fata mun fahimta. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci Sayyidi Ali, saboda dai a ɗabbaka wannan aya ta, ko in ce saboda mabda, tunda yayi hakan tun gabanin ma a saukar da wannan aya ta inna Allah ya'murukum an tu'addul amanat, tunda ta sauka ne a shekara ta 8 lokacin da aka yi fathu Makka. Shi kuma hadithul hijra kaga tun gabanin ma a zo a hijiran ake magana. Ina fata mun fahimta. Inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Lalle Allah madaukakin sarki yana muku umarni da kuma yadda amanoni zuwa ga masu su. Wa idza hakamtum bainan nasi, kuma idan za ku yi hukunci tsakanin mutane, an tahkumu bil adli, Allah yana umarta ku da ku yi hukunci da adalci. Adalci shine abin da ake so. Me al'adlu? Al'adlu wad'u shay'i fi mawdi'ihi ko fi mahallihi, a sanya abu a bigiransa, wannan shine adalci. Ba adalci ba ne ga gaskiya kana gani ka karkatar da ita, ka sanya ta inda bai dace ba. Allah ya ce ku yi adalci ko da akan waɗanda ba ku jituwa ne a kansu. Ayoyi biyu, ɗaya Nisa'i tana can gaba, ɗaya Ma'ida. Ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada lillah walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin in yakun ghaniyan fallahu awla bihima.
Aha, in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu aula bihima. Sai ya ce menene? Wala tattabi'ul hawa an ta'dilu. Haka take? Wa in talu ko wa in talu aw tu'ridu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabiran. Kaga Allah madaukakin sarki ya ce kunu qawwamina bil qist shuhada lillah. A cikin Ma'ida kuma ya ce ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada bil qist wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ma'ana wala yajrimannakum shana'anu qaumin, kada kiyayyar ku da wasu mutane ta ja ku ku sa ko ta sa ku ƙi musu adalci. I'dilu, ku yi adalci, huwa aqrabu littaqwa, shine yafi kusa da taqwa. Dan haka musulunci dan adalci ne. Allah kan tabbatar da daula, ana hakaitowa yadda Ibn Taymiyya shi ma yake hakaitowa. Allah kan tabbatar ya wanzar da daula wacce ta kiyaye adalci, haka kuma yakan tafiyar da haske na daula ta musuluncin da ba su tabbatar da adalci ba. Ina fata mun fahimta. Adalci shine wanzuwar ƙasa, adalci shine wanzuwar zaman lafiya, zalunci shine wargajewar ƙasa, zalunci shine tarwatsewar dukkanin wani mulki. Kana son daidai, kamanta adalci; kana son rashin daidai, kamanta zalunci. Sai ka zaɓa wanne ne fi dacewa da kai. Wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl inna Allaha ni'ma ya'idukum bihi. Lalle ma dalla da abin da Allah madaukakin sarki yake muku wa'azi da shi, inji Allah madaukakin sarki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-muqsituna inda Allah ala manabira min nurin ala yaminir Rahman. Ma'ana masu yin adalci za su kasance ala manabir, akan wasu mimbarori, min nurin, masu haske. Ya salam. Ba nan kaɗai ba, ala yaminin Rahman, suna daman mai rahama Allah subhanahu wa ta'ala. Wakilta ya dahi yaminu, dukkanin hannayen Allah guda biyun ainihin wato dama ne subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce, ko annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, humul ladina ya'diluna fi hukmihim. Ya salam, su ne waɗanda suke adalci cikin hukuncin su, wa ahlihim, fi hukmihim wa ahlihim, suke adalci cikin hukuncinsu, suke adalci cikin iyalansu, suke adalci cikin abin da aka ba su nauyi na jagoranci. Dukkan wani shugaba, wannan hadisi abin alfahari ne, abin ya ji daɗi ne, abin sanyin rai ne gare shi, amma fa idan ya adalci. Idan bai adalci ba kuma ruwan zafi ne tafashashe gare shi ƙwarai da gaske. Lalle wanda ya adalci yana daman Allah Maɗaukakin sarki a kiyama, kuma yana mimbari na haske wanda Allah Maɗaukakin sarki ya tanadar musu. Me kake nema a duniya? Banjin kana neman ci ko sha ne, ko sutura ko abin hawa ko wurin zama, kafi ƙarfin wannan. Ashe ba za ka buraci kai adalci domin ka samu wannan mimbarin mai haske kana daman Allah Maɗaukakin sarki ba? Wane mutum? Yau a ce ga ka a daman mai rahama subhanahu wata'ala, Allah yana ji da kai saboda ka yi umarni, ka yi adalci, ka tsaya akan adalci. ‘Yan uwa, adalci akwai daɗi, amma kuma akwai wahala. Akwai daɗi ta yadda idan kai ka san ka huta, amma abubuwan da zai jawo maka, watakila za ka rasa ranka, watakila za ka rasa matsayinka, za ka rasa iyalinka, za ka rasa kaza, za ka rasa komai. Kai adalci, za ka samu babban sakamako a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Mai adalci shugaba yana ɗaya daga cikin wanda Allah Maɗaukakin sarki zai lulluɓe shi cikin wannan inuwa a ranar alkiyama, lokacin da babu wata inuwa in ba inuwoyi na Allah Maɗaukakin sarki ba. Imamun adil, shugaba mai adalci. Imamun ja'irin kuma fa, ai ba a mara ba, ko ambatarsa ba a yi, shi kan sai narko, sai musiba, sai bala'i, kamar yadda za mu ji a ƙasa. Allah ya kiyashe mu. Inna Allah kana sami'an basira. Allah madaukakin sarki ya kasance sami'an, mai ji ne, kuma basiran, mai ainihin wato gani ne. Ƙara maimaita mana aya ɗayan nan aran ma.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا.
Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ati'ullaha wa ati'ur rasul, ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama da'a, wa ulil amri minkum. Me yasa ba a ce wa ati'u ulil amri ba? Su ɗin ba Allah ba ne, ba manzan Allah ba ne. Ina fata mun fahimta. Shi yasa aka kawo su ɗin ma dai a yi musu da'a, amma da'ar da za a yi musu da biyayya ba fa irin da'ar da za a yi wa Allah da manzan Allah ba ne. Ina fata mun fahimta. Fa in tanaza'tum fi shay'in, zuwa dai ƙarshe kamar yadda muka ci a ɗazu. To a nan gurin Allah Maɗaukakin sarki yi wa Allah da'a da manzan Allah da'a, wannan za a yi musu ne makauniyar da'a in ka so ka faɗi haka, ma'ana ka san hikima ko baka sani ba. In dai abu ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da aka koyar, to wannan baka da wani saurin hanzari da zaka ce ka fahimta ko baka fahimta ba. Hankalinka ai tauyayye ne ya fahimci girman irin da'ar da za a yi wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata mun fahimta. Don haka ma'aunin shine nassi, ma'aunin shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar bisa yadda Qur'ani ya zo da kuma sunnoninsa. Ati'u Allah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Sannan ma'abu ulil amri su ma ai musu biyayya. To wai su wane ne ulil amri? Akwai saɓani na malamai, ko in ce zantuttuka da malaman tafsiri suka tattauna. Daga ciki akwai ƙauli na farko, Abdullahi dan Abbasin radiyallahu ta'ala an, da shi da Jabir suna ganin cewa humul fuqaha wal ulama alladhina yu'allimuna an-nasa ma'alima dinihim, su ne malamai da malamai na fiqhu waɗanda suke sanar da mutane abubuwa na addininsu. Ina fatan fahimta, abubuwa na addininsu, malamai na addini na fiqhu kenan. To waɗannan su ne ulul amri. Ina fata mun fahimta. Kuma wannan shine kauli na Imam al-Hasan al-Basri da Imam al-Dhahhak da Imam Mujahid ibn Jabr. An gane da kyau. Dalilin su shine a can gaba za mu tarar da inda Allah Maɗaukakin sarki ya ce walau radduhu ila rasul wa ila ulil amri minhum, ko kuma gabanin wannan aya farkonta, wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi walau radduhu ila Allah, walau radduhu ila rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Ina fata mun fahimta. Ma'ana wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi, idan wani al'amari ya zo musu na tsoro ko zaman lafiya, a za'o bihi, sai a yayata shi. Daga ganin abu ya faɗa kawai sai a ɗora a cikin social media, kawai copy and paste, shi ma ya yi share, babu diddigin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Ya hau ya zauna ya yi tafasa sharhi, ya yi ta kaza, ya yi ta kaza, ya yi ta kitsa karya. Amma walau radduhu ila rasul, da sun mayar da shi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, an nemi bayaninsa a sunna, wa ila ulil amri minhum, da sun mai da shi zuwa wajen ainihin wato ulil amri, malamai na fikihu, malamai masana, la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. An gane da kyau, la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, da waɗanda suke yin iya istinbati sun fahimci irin wannan abin me ake nufi da shi. Wanda ko yake istinbati shine faqihi, shine malami. Shugaba ai ba zai iya maka istinbati ba in dai ba malami din ba. In kaga ya istinbatin ya hada ahliya da adawat na istinbatin, to ya zama malami kenan. An gane da kyau. To wannan shine dalilin su. Wasu kuma malaman kamar irin su Abu Hurairah cikin sahabbai suka ce ulul amri humul umara wal wulat, su ne shugabanni da ainihin wato jagorori. Ra'ayi na uku, Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu yake cewa haqqun 'ala al-imam an yahkuma bima anzalallah, haƙƙi ne akan shugaba imami yayi hukunci da abin da Allah ya saukar, wa yu'addil amanata, kuma ya ba da amana. Fa idza fa'ala dhalika, idan ya aikata haka, fa haqqun 'ala ar-ra'iyya, to haƙƙi ne akan waɗanda suke ake shugabantar su, an yasma'u wa yuti'u, su ji su yi da'a. Anan me yake nufi kenan? Wulatul amri yana nufin su ne menene? A ainihin wato shugabanni. An gane da kyau.
Hadisi ya zo daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man ata'ani faqad ata'a Allah." Wannan hadisi yana cikin Sahih Bukhari. Annabi ya ce dukkanin wanda ya mini da'a, lalle yayi wa Allah da'a ne. Wa man asani faqad asa Allah, wanda ya saba mini to ya saba ma Allah subhanahu wataala. Wa man yuti'il amir, dukkanin wanda yayi wa shugaba biyayya, faqad ata'ani, to ni ma ya mini da'a. Wa man ya'sil amir, dukkan wanda ya saba ma shugaba, faqad asani, to ni ma ya saba mini. Me wannan yake nuna maka? Wajibcin yi wa shugaba biyayya. Amma ku gane bambancin da'ar Allah da manzansa da kuma ta shugaba. Ita in dai annabin ya faɗa, in dai ya zo cikin Ƙur'ani, annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, su wannan kai tsaye ake musu biyayya. Amma wanda ba su ba, wani shugaba, to ana dubawa a gani shin umarnin da ya bayar ya dace da Ƙur'ani da sunna, ya dace da abin da Allah da manzansa suke so, ko kuma saɓo ne. Idan ya dace, to anan ake buƙatar a yi musu ɗa'a. An gane da kyau? Amma idan ma'siya ne, saɓo ne, ko ma kafirci ne, to wannan kuma la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, babu da'a ga dukkan wani mahaluki a wajen saba ma Allah madaukakin sarki. Shi yasa wancan hadisan da suka zo akan bayani akan ainihin wato abin nan aji a saurara ai da'a fil manshati wal makrah, cikin tsanani da yalwa da kaza da duk yadda aka abin nan, duk yadda aka kasance a yi haƙuri da shugaba da yadda ya kasance, amma sai aka ce illa an tarau kufran bawahan. An gane da kyau? Sai kun ga idan kafirci ƙarara, a wata ruwaya ta nuna ma'siya, ma'ana sabo, to nan idan ba ku yi da'a ba kuna da hanzari da hujja a gurin Allah madaukakin sarki. Ina fatan fahimta. Da haka ba biyayyar da ake ma shugaba biyayya ce makauniya ta ai masa biyayya har akan masiya ba. A'a, wannan ba a yin ta sai ga Allah madaukakin sarki. Ina fatan fahimta. Har wa yau hadisan suna da yawa akan babin da ke magana akan a yi wa shugaba wanda yake na musulunci a yi masa biyayya wacce take ta ainihin wato ta dace da addinin musulunci, babu saɓan Allah a cikinta. Ina fatan fahimta. Ubangiji Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Ikrima rahimahullahu ta'ala yake cewa arada bi ulil amri Abubakar wa Umar radiyallahu ta'ala anhuma. Abinda ake nufi da ulil amri a nan, shi Ikrima yana ganin ma ana nufin ainihin wato Abubakar da Umar ne, ma'ana su ma dai jagorori. An gane da kyau. Ata Ibnu Abi Rabah yake ganin su ne almuhajiruna wal ansar wattabi'una lahum bi ihsani, ma'ana su ne almuhajiruna da al'ansaru da wanda suka biyo su bisa kyautatawa. Dalili ko shine waccan ayar, was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar walladhina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu an wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar ko min tahtiha al-anhar. Ibn Kathir zuwa ƙarshe. Wannan da ita ya kafa a matsayin cewa su ake nufi da ainihin wato ulil amri. Ina fatan fahimta yan uwa. A dunkule dai, ulul amri abinda ake nufi da su, ko dai su zamo malamai ko kuma su zamo mahukunta, ma'ana wanda ya zamo ya haɗa ga hukunci ga kuma karatu, dan a da akan iya haɗa ga shi ga sarauta ga mulki ga kuma ilimi. To kaga wannan ya tabbata wannan siffa ta hau kansa kenan. Wanda kuma yake babu mulkin sai karatu, shi ma wani ɓangare ne na ulil amri, malami kenan. An gane da kyau. To wannan shine a taƙaice zantuttukan da za mu iya tattaurawa a kansu. Fa in tanaza'tum fi shay'in, idan kuka yi jayayya cikin wani abu na addini, to farudduhu ila Allah wa rasul, kuma yadda wannan saɓani ila Allah, zuwa ga Allah, alqur'ani kenan, wa ila rasul, da zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, idan kun yi imani ko idan kuna imani da Allah da kuma ainihin wato ranar lahira. To me wannan aya take nufi? Wannan aya da muka je gabaninmu ainihin wato dawo nan, malamai suna ɗaya daga cikin abin da suke kafa hujja a nan gurin dangane da abin da ya shafi dukkanin wani abu na saɓani idan aka yi a cikin addini. Ba zan ce zan zuba maka ido ba ne, ka je kai fahimtar ka ne fahimta ta. A'a, duk abin da muka yi saɓani to mu sa shi a doron karantarwar Ƙur'ani da sunna.
Babu abin da ba a yi bayaninsa ba. Ina fata mun fahimta. Wannan kuma shine hakikanin haɗin kai, a haɗu akan at-tanasuh, ma'ana wasici da nasiha. In ga kana ba daidai ba, in maka nasiha da Qur'ani da sunna. Mun yi jayayya, to mu ɗora jayayya mu akan Alqur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fata mun fahimta. To wannan yana daga cikin kuma usuluddin, kuma wannan yana daga cikin masadiru na tashri'i na musulunci. Ma'ana na farko shine Alqur'ani, na biyu sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fata mun fahimta. To a nan haɗuwa akan wannan abu na abin da ya shafi Ƙur'ani da sunna, mu haɗu akan tabbas mun yi wannan, to kaga an samu na uku wanda shine menene? Ijma'i kenan. An gane da kyau. Sai na hudun daga cikin masadiru tashri'il Islami shine qiyas, wanda shi akwai saɓani a kansa. To waɗanda suke inkarin qiyasi sun kafa hujja da wannan ayar, suna ganin Allah cewa fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah, kuma yadda shi zuwa ga Allah, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce li'annahu ta'ala aujaba radda ila khususil kitabi was sunna. Allah ya wajabta cewa a mayar da abin da aka yi saɓani zuwa ga Qur'ani da sunna dunal qiyas, ba a ce a koma wa qiyasi ba. Su kuma jumhur sai suka amsa musu da cewa yo ai babu dalilin da za ku ce babu qiyasi a cikin wannan aya, li'anna ilhaqa ghayril mansusi bil mansusi liwujudi ma'na an-nass fihi la yakhruju 'an ar-radd ila al-kitabi was sunnah. Ma'ana saboda a sadar da wani hukunci ghairil mansus wanda nassi bai zo masa ba bil mansusi da wani wanda yake da nassi, ba shine kiyasin ba kenan. Yin haka liwujudi ma'anan nassi fihi, saboda an samu wani abu na ma'anan nassin nan na da shi ma an samu a yanzu, illa kenan ko?
Na'am.
La yakhruju anil raddi ila alkitabi was sunna. To ai hakan bai fita daga cewa an koma da Qur'ani da sunna ba. Ma'ana yin kiyasi shi ma bai fita daga cewa mun koma wa Qur'ani da sunna ba. Yin kiyasi shine ga wani abu ya faru a yanzu, an gane dai kiyasi ai ko? Ma'ana mu duba mu ga menene asalin wannan abu, sai mu yanzu bar na ba da misali. Daga cikin kayan maye akwai wanda yake sanya mutum maye, amma yau idan za ka yi ta bincike ba za ka ga a cikin hadithi inda aka ce sholisho. An san sholisho ai ko? Masu shanta sun sani, mu ko mun santa a karatu watakila, ko kuma harkar facin mota, amma inda ban da wannan babu abin da zai hana ka da abin nan. In suka sha yana bugar da su. To amma za ka ga inda aka ce maka irin wannan haramun ne ƙiri-ƙiri, a'a, to me yasa aka ce haramun ne? Sai mu ce ai akwai asalin abin da yake in ka sha yana bugar da kai, haka ne? Yana bugar da kai, kake gida kai, yana da bugar da shi ko? In ya sha yana bugar da shi. To tunda yana bugarwa, akwai abin da yake bugarwa a da in aka sha an haramta saboda wannan bugarwar, ita ce giya, an haramta. To sai mu ce bari mu ɗosano wancan hukunci na asali an nassanta haramcinsa saboda illar bugarwa. Kai ma ga wani abu ka zo ya kasha ya bugar, to mu ɗauko wancan hukuncin bugarwa mu sa akan duk abin da za ka sha ya bugar da kai, to wannan shi ma haramun ne. Wannan shine kiyasin. To wannan mun sauka daga cewa mun koma ga Qur'ani da Sunna, ba mu sauka ba kenan. Shi ma kiyasi a hakikaninsa komawa ne zuwa ga Alqur'ani da Sunna. Ina fata mun fahimta. Kai dan haka masu malaman suka ce al-ayatu mutadamminatun li jami'il adillati shar'iyya. Wannan ayar ta ƙunshi dukkanin adillar shar'iyya wanda su ne Alquran, as-sunna, al-ijma' wal qiyas. Ina fata mun fahimta. Sanannen abu ne farudduhu ila Allah, wanda shine al'amalu bil kitab, wanda shine alqur'ani, sannan wa ila rasul, wanda wannan sunna kenan ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane da kyau. Da kuma komawa gare su mu ɗosano wani hukuncin da aka samu illa ta yi daidai a yanzu, an dai koma ɗin dai har yanzu a kansu ko? To kaga wannan kiyasi kenan. To haɗuwa akan cewa ƙur'ani da sunna mu haɗu akan shine abin da za mu gabatar a mayar da su, wannan shine ijma'i kenan ai kuma. To wannan dama su ne masadiru at-tashri'il Islami guda huɗu: ƙur'ani, sunna, ƙiyasi da kuma ijma'i da ainihin wato ƙiyas. An gane da kyau ƴan uwa.
Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun. Yin haka shine mafi alheri wa ahsanu ta'wilan, kuma shine mafi kyawun makoma idan kuka yi haka. Kuna son makoma mai kyau, kuna son ƙarshen ku yayi kyau, to duk wani saɓani a mayar da shi zuwa ga Qur'ani da Sunna. Duk wani rara gefe da son haɗin kai, in dai ba haɗin baki ba, to Qur'ani ake jagabantarwa da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wani haɗin kai da aka yi, duk wani ƙoƙarin a zauna lafiya, duk wani kaza, to wata ran sai an ɓaɓe. In dai da gasken gasken haɗin kan, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul, amma yadda shi ga Qur'ani ga sunna. Ka ce kaza, to a baje a gani me yasa ka ce, me yasa baka ce ba. Na ɗauko saboda Allah ya ce, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. A ga wane ne zai ce Allah ya ce, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce? Wa ga wane ne zai ce a'a Allah ya ce, Shehu ya ce? Akwai mai haka ko babu haka? Babu wani shehu, babu wani mahaluki gaban waɗannan dalilan guda biyu. Qala Allahu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ba a jagorantar da dukkanin wani kauli gaban waɗannan kaululluka. Ina fata mun fahimta. Amma ka yi ƙoƙarin jagorantar da malaminka a kowane ɓangare kake, to ka so ka haifar da wani abu sabo cikin addini. Abin da kake so na zaman lafiya, ka gabatar da abin da Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Amma ya ga Annabi ya koyar, ya ce a yi kaza, amma wai ka ji wanda mutum da sunan soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya koyar ya za a yi abu kaza, sai ya ce shi ma ga wani ya koyar, ba za mu ɗauna Annabi ba, mu ɗauna wancan. Kuma ka ce wai zaman lafiya, kuma kai da ka ɗauna wancan ɗin can ka ce kai ne mafi son Annabi, ni da na ce na Annabi ka ce ni ne ba na so. Tilka idan qismatan tilka idan qismatun dhiza. Lalle wannan mummunan rabo ne ƙwarai da gaske na zalunci. Ai idan da gasken gaske ne, in har Annabi ya koyar da bakinsa mai tsarki da harshensa da alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, ba za ka kamanta shi da kowane irin mahaluki ba idan da gasken gasken kana masa soyayya. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Za ka yi masa da'a, amma idan baka yi masa da'a ba, wannan soyayyar baka ce wanda ba ta haifar da komai. Allah ya kiyashe mu. A ɗan lokutan da muke da su, arama karanto mana ayoyi biyu zuwa ukun ƙasa mu ci.
ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا. فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا.
أولئك
أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا. وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما.
Fala.
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Fata Allah alaik malam, Allah ya ƙara murya. Insha Allah gobe za mu tashi cikin waɗannan ayoyi. Abinda muka faɗi na daidai, Ubangiji Allah ya ɗamu cikin ladan, na kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya gafarta mana. Bi hadal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.